Sashin labarai da al'amuran yau da kullum da gidan rediyon Freedom Kaduna muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Shin ko za ki iya baiwa abokiyar zamanki ƙodarki guda ɗaya? Kuma ra'ayoyin jama'a na nan tafe akan haka. Sashin daga tauraron mu tare da Sadiq Abdullahi Gabiya. A yi sauraro lafiya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka da masu salon magana kan yi masa laƙabi da kasha kallo. Shirin da kan zo muku ɗauke da labaran ban takaici, ban al'ajabi har ma da ban haushi. Abubakar Umar ke muku sallama a cikin shirin na Inda Ranka na wannan rana. A yau shirin zai fara ne da leƙa kasuwar dattawa da ke gundumar Gasa. Kasancewar kasuwa wuri ne da kan tara jama'a, sa'an nan ga kuma yanayi na damina. Wasu daga cikin 'yan kasuwan sun shaida ma shirin Inda Ranka irin ƙalubalen da suke fuskanta a kasuwar na layin dattawa, a yayin da wakilin na Inda Ranka Gali Wadawali ya kai wata ziyarar bazata a kasuwar na layin dattawa. Ga kuma rahoton da ya kawo mashirin Inda Ranka.
A wannan lokaci na tsakiyar damina, al'umma na fuskantar ƙalubale ta ɓangarori da dama, musamman ta hanyar caɓewar rayuka da kuma kasuwanni da sauran wuraren da al'umma ke zirga-zirga a wajen. Kasuwar layin dattawa wacce take cikin Rigasa tana ɗaya daga cikin wuraren da suke fama da wannan ƙalubale na caɓi, inda a daidai wannan lokaci ne shugabannin kasuwar suka ga yiwuwar su duba tare da ganin yadda za a bullo lamarin domin samun sauƙi ga 'yan kasuwar, kuma suka haɗa ƙarfi da ƙarfe inda suka samar da marmara wadda za a zuba a kan layukan kasuwar domin samar da sauƙi gare su, wanda bayan fara aikin zuba marmaran ne shirin Inda Ranka ya shiga cikin kasuwar ta layin dattawa, inda muka tadda 'yan kasuwa cikin farin ciki na wannan ci gaba da suka samu, har ma muka yi hira da kaɗan daga cikinsu.
To da farko dai sunana Muhammad Awal, amma dai abin da aka fi sani na da shi Waluwa. Gaskiya wannan ai abin farin ciki ne. Kawai mun waye gari ranar Asabar, ranar sabuwar kasuwa kenan. Mun je kasuwa mun dawo ban mu zata ba, kawai sai muka ga kasuwa mun sha ciku. A madadin da mata duk sanda aka yi ruwan sama mu ma mun shiga tsilla-tsilla kenan. Wannan ta ce kwatali, wannan ta ce me. So da yawa haka ma in aka yi ruwan sama matan ba su cika shigowa kasuwa ba, saboda wannan cakwalkwalin nan da suke zuwa zo su tarar, sai ka ga in aka yi ruwan sama ina. Amma yanzu kana ganin kasuwa ta yi lebur ta yi kai.
Ni dai sunana Gaddafi a kasuwar Gasa layin dattawa. Gaskiya mun shiga farin ciki sosai, irin farin cikin ma da dan misalin da zan yi tamkar uwa ce a ce ɗanta ya ɓace na shekara 10, rana kwaɗan kawai a ce mata gashi. Kaga farin ciki za ta samu sosai. To irin farin cikin da muka fuskanta kenan irin rana, alhamdulillah mun ji daɗi, mun gode ma Allah, sannan kuma mun gode ma shugabannin kasuwar mu.
Shugaban kasuwar wato Alhaji Abdul Abdullahi na Mama, wanda shine shugaban kasuwannin gundumar Rigasa kuma shugaban kasuwanni na karamar hukumar Igabi, ya bayyana dalilinsu na yin wannan aiki, inda ya ce haƙƙi ne a gare su, shi yasa suke ƙoƙarin saukewa.
Sai muga to mu kuma 'yan kasuwa ne, kuma kasuwar mu akwai zaizayar ƙasa, ko mun kai ƙorafi duk inda ya kamata ba su yi mana ba. Sai muga to a matsayin mu na shugabanni yana da kyau mu tsaya mu inganta inda kwastoma za su shigo, in kuma sun zo su fita cikin aminci da mutuntawa. Eh to gaskiyar magana an kawo tifar marmara muka kawo suna da yawa. To wannan kuɗin wannan aiki abu guda uku ne, ka san mu 'yan kasuwa ne. Farko akwai ɗan taro sisi da muke ansa, sannan kuma mu kanmu shugabanni muna har haɗa kuɗaɗe, saboda kowa a cikin shugabannin za ga yana da isassen jarin da ya ishe shi da mu'amalarsa. Kuɗin harajin da muke ansa farko dai idan an kama ɗan kasuwa da shi muke zuwa, sannan an kai ɗan kasuwa kotu da shi muke zuwa mu solving ɗin shi, sannan idan wani rigima ta taso ma 'yan kasuwa da shi muke karewa. Wani lokacin ma za ga ya ƙare tunda ₦10 ce, wani lokacin za ga ya ƙare kuma mun je mun sa namu ma dole a ciki.
Daga ƙarshe kaɗan daga cikin masu mukamai na kasuwar sun bayyana jin daɗinsu na wannan ƙoƙari da suka ga an yi.
Sunana Aliyu Abdulmutallif, ni ne treasurer na 'yan kasuwar gundumar Gasa. Magana ta gaske lamari, jiya da farin ciki na kwana, wanda sakamakon cewa kusan wata ɗaya zuwa kwana 30 da ta huce baya, wallahi an yi wani ruwa wanda ruwan nan ya yi mamaya oba a cikin kasuwar mu ta gundumar Gasa, wanda yadda nake ganin ƙananan 'yan kasuwa suna tura baro suna shan wuya, da kuma yadda mata da suke shigowa sayayya a kasuwar mu suna shan wuya.
Sunana Kamaluddin Yunus Fulgori, ni ne sakatare janar na 'yan kasuwar gundumar Gasa. Eh, alhamdulillah, wannan abu ne da muka daɗe muna kwance tashi muna ta kokowar yadda za mu yi shi, Allah ya samu kafara, kuma wannan abun ba an gama ba ne.
An fara ne kuma muna sa da insha Allah rabbi da muke wannan Asabar din Allah duk sati za mu kasance masu ƙoƙarin yin irin wannan abu. In kuma mun gama da shi, akwai abubuwa mataki mataki na gaba, su ma suna nan, za mu yi ƙoƙarin mu kawo su.
Da fatan al'umma za su yi koyi da irin haka domin samun tsira a gobe kiyama.
Dama ayyukan alkhairi su ake so a riƙa aikatawa don samun dacewa, tare da fatar za a yi koyi. Daga kasuwar layin dattawa da ke gundumar Rigasa, shirin na Inda Ranka ya leƙa kasuwan tumatir da ke bakin dogo a kasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi don jin halin da ake ciki, kasancewar a watannin baya jarmiya ta gagari magidanta sakamakon tsadan tumatir da sauran kayan miya. Shirin na Inda Ranka ya ji ta bakin wani ɗan kasuwan tumatir mai suna Usaini Uban Sadam, ga kuma bayanin da ya ma shirin na Inda Ranka.
Sunana Hussaini Uban Saddam, mataimakin alkali Magarishi Barak yan tumatir. To alhamdulillahi, shi da kullum musulmi addu'a yake, Allah ya kawo sauƙi. To an yi addu'a ƙasa, Allah ya ansa. Kuma shi tumatir kullum muke nuna mutane lokaci wata 2 da ya wuce nan 80,000, 70,000, 100,000 tumatir. Amma kwando na UTC 100,000, ɗariƙa 80,000, 70,000. Amma yau gashi Allah ya kawo mana sauƙi, ba wai yin wani ba yin kowa ba ne, yin Allah ne. A yanzu tumatir ga nan ɗan eka mai kyau iyakacin sa tsadarsa kenan ka sai 25,000. Akwai na 23, akwai na 20,000, akwai na 18 ma. Irin ɗan mazari mai rawu nan ga nan 15,000, 13,000, 12,000, irin mai rawu ɗin nan. Tumatir ina da lokaci, tattasai ina da lokaci, tarugu ina da lokaci, albasa ma tana da lokaci. To abin da yake faruwa da wai kaya ya tsada ya ce ma mitin muke yi muke karawa kaya kuɗi, to wallahi ba mitin muke ba. Dama wanda bai san sana'a ba bai san sana'ar ba.
Yanzu yawan shi ne yasa ya arhan ko a wani sauƙi ne daga Allah?
Wallahi sauƙi ne daga Allah kuma da yawan sa. Dan Allah ya ba da tumatir domin Allah, kuma wai ba nan Kaduna ba ko ina ne daidai gwargwado Allah ya ba da tumatir.
To ya mutane na samun zuwa sai tumatirin koko a kasuwar take?
Eh, alhamdulillah, hakikanin gaskiya ana ciniki, amma cinikin ba kuɗi gurin jama'a. Allah ya kawo sauƙin abinci amma ba kuɗi gurin jama'a. Inda da kuɗi gurin jama'a ana kare tumatir kamar ukun wannan, za mu cika kasuwan da tumatir har abola mu soke, amma tumatir rana ɗaya ƙare goma haka, saboda akwai wadatar kuɗi lokacin nan. To amma galibi mutane wani ya kasa tumatir ma kwana ɗaya bai karewa saboda rashin kuɗi gurin jama'a. Abinci dai Allah kawo sauƙin sa domin Allah.
Ba dai a yin asara ko?
Eh to gaskiya kan asara ba dole a yi ta. Wani zubin in kana mai kare ba ruwa ne gobe lallacewa zai yi. To ga ko dole a yi asara a nan wurin. Wallahi baka tambaye ni ba, kai kanka ka san tattasai da aka sai da roba darbi 20,000, solo 200,000 da wani abu. Amma zuga tattasai na 50,000, 45, manyan manyan tattasai. Ga ɗan boko nan gashi nan ana sai da shi 25,000, 23,000. Albasa da ta kai 100,000 da wani yoga, albasa nan sabuwa ba ta wuce 45,000 babban buhu. Eh, babban buhu ta goge ne take 50,000 ɗari da wani abu. To kaga wannan Allah ne yake kawo wannan abu ba mu ba. Wallahi malam, da mu muke kawo wannan abu to da lalle kan mun saya mun aji, to ko ka saya maka aji ba zai, ko kuma masu kuɗi ko ƴan boko sun yi gonar sana'a kamar inda suka dinga sayan amfanin gona suna ɓoyewa, wani suna saye ne don su taimaki bayin Allah, wani kuma saye ne da manufa biyu, wani so ike ninka biyar dan in sayarwa wani bayi da abin da zai ci isha wahala. To amma da Allah ta yi ikon sa sai Allah ya kawo mana sauƙi ga baki a ƙasa. To kuma wai duk da haka wasu ba sa son sauƙin nan. To saboda haka muna kira da shauran 'yan kasuwa kamar in abinci ya sauƙi dan Allah masu kayan masarufi su ma sauƙi saboda talakawa da ma'aikatan gwamnati. Yanzu kamar ma'aikatan da ba biyan 80,000 dan girman Allah 80,000 guda nawa ce? Wallahi ni datti da ne ka ganin kamar 200,000 ba za maka aiki ba. Tsakanina ga Allah kasuwanci ne ya fi mun rabin asali. A wannan kasuwancin tumatir da ake rena nake sayarwa a shi ƴaƴana sun gama inda ba su aiki ne, kuma Allah bai ba su ko su ma Allah zai ba su aikin da izinin Allah. Amma muna kira da shauran 'yan kasuwa dan Allah su rage kuɗi.
Masu dafawa an ce yanzu ba su ƙara maran tuwo ba.
Eh, masu dafa domin Allah su ma dai haƙƙin su ba su ƙara, su ma ya kamata su rage ba, su ji tsoron Allah. Abin da kake sayan waken nan 2,000 da wani abu zai dawo 1,300 da 400. Shinkafa kana sayan 2,500, yau ga shinkafa tuwo nan 1,500 da 400 da 700 wani gurin. Kuma ina kira da gwamnatin tarayya dan Allah ta tausaya wa manoma ta karya taki, kamar ina abinci ya karye a samu da taki. Malam Uba Sani ka ce ka raba taki, muna so dan Allah takin nan da ka raba ije gurin talakawa manoma. Allah ya taya maka mulkin ka.
To Uban Sadam, Allah ƙara kawo mana sauƙin abinci. Wani ɗan kasuwan tumatir kenan, Usaini Uban Sadam.
Da ya zazzage mu shirin Inda Ranka bayanai akan halin da kayan miya yake ciki. Daga bakin dogo a nan cikin garin Kaduna, shirin na Inda Ranka zai bi ɗaliba Zainab Nasir da ta haɗa mana rahoto akan zumunta, kasancewar akan yi mata laƙabi da a ƙafa take.
Zumunta wata mu'amala ce da ke kasancewa tsakanin 'yan uwa da abokan arziki wacce takan yi karanci a wannan zamani. Kasancewar wasu in suka taka wani matsayi sai su dinga ganin ba da kowa za su yi zumunci ba. Hakan kan sa idan mutum ya ga shi ba kowa ba ne sai ya janye jikinsa domin gudun wulakanci. Wanda a zamanin baya ba haka abin yake ba. Za ka samu ana zumunci ne don Allah. Wanda za a je wajen shi bai damu da abin da za a kawo mashi, haka shi ma wanda zai je bai raina abin da zai kai. Hakan ya sa muka ji ta bakin wasu mata inda suka yi mana dakali akan sadar da zumunci.
Zumunta yanzu ta yi karanci, Allah ya sani, gari ɗaya, unguwa ɗaya, layi ɗaya ma sai wanda Allah ya ba. Dan gaskiya za ki ga wani sai ya fi wata nawa bai gaisa da wani nashi ko ya taka ya je ba, ko kuma ya tura ɗan shi ya je ya gaida wanda yake tunani. Annabin Rahama ya ce idan kuna so a yalwata muku arzikinku kuma a jinkirta muku a ƙarshen rayuwa, ya ce to ku sadar da zumuncinku. Ba wai yana nufin za a ja ku zuwa wani lokaci ba ne, aikin alkhairin ku za a ninninka shi ya fi na shekara. Daga lokacin da za ka yi aikin alkhairi baka duba cewar wa za ka je gurin shi ko kuma wanda za ka je gurin shi me yake da shi. Kai a ranka ka sa ka yi ne domin Allah, aikin Allah Allah kaɗai ya san me yi domin shi.
Zumunci abu ne gaskiya mai matuƙar amfani. Su 'yan da kawai zamantakewa ne zaki gani an yi zaman amana, sai kiga zumunci ya ƙullu har za a iya haɗa aure tsakanin wane da wanne. Daga nan in zama yayi zama, su kansu 'ya'yan za su sha ko dangi ne na kusa-kusa, amma ba a san kawai zamantakewa ba ne ya haɗa su. Allah ya ƙulla wannan zumuncin, saɓanin su mutanen yanzu da kawai ke in tawa ce ni naki ne, kuma yanzu ma zumuncin ya koma kaman in kina da shi ina yi da ke, in baki da shi bana yi da ke. Ai kan ma a ce ne, saboda idan ta je in an dan kwana biyu, idan ba ta da kuɗin mota ta ƙwarin gwiwan da za a bata shine a bata kuɗin nan, ko da ba a bata abin da za ta je ta miƙa ba. Idan mutum ya je aka gaisa, shi ma zumunci ne. Kun ga kamar mutane, akwai mutumin da na sani shi ma saboda sada zumuncin shi, shi idan ya zo yana zuwa zai ce ba zama na zo yi ba, na zo in gan ku ne in gaggaishe ku, saboda ni ban kawo ba kuma ban ce ni ma ku bani ba, kar ku sare da sai na baku ko kuma sai kun bani shine na yi zumunci.
Daga bisani kuma muka ji ta bakin wani magidanci inda ya jan hankali ga maza da su dinga barin matansu suna sada zumunci, su ma kuma mata su dinga yi ma mazajensu biyayya, domin da ita ne za su dinga samun abin da suke so a wajen mazajensu.
To gaskiya akwai kuskure a ciki, ka hana mace ziyara ta je wurin 'yan uwarta ko wurin 'yan uwanka, akwai kuskure a ciki. To amma su kansu matan ina jan hankalin su tsaya matsayin da Allah ya je su, domin mazaje da yawa wani lokacin rashin biyayya ke sa namiji ya hana mace ta je wurin 'yan uwanta ko ta je wurin 'yan uwan shi. To amma in tana girmama shi, tana mai da'a, ai shi namiji idan mace tana da'a, tana kwantar da kai, ba ta daga murya, to da wahala ta nemi abu a wurin shi ta rasa. To amma idan tana daga kai tana mai cara, to kinga babu yanda za a yi, shi shike gaba da ita. To da haka ina jan hankali, ya Allah duka mu yi haƙuri da juna, mu tsaya mu girmama juna, mu daraja juna.
An gaida Zainab Nasir. An gaida Zainab Nasir da wannan rahoto akan zumunta. Masu sauraro, kada dai a manta ana sauraron shirin na Inda Ranka ne da ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Freedom Kaduna, muryar jama'a, da ke yada shirye-shiryenta a kan mita 92.9 a nan cikin garin Kaduna. A yanzu shirin na Inda Ranka zai ɗauki wannan saƙo, in yi so in muka dawo ma ɗora.
Ina ɗalibai da sauran jama'a da ke da sha'awan koyon harshen Turanci? To albishirinku, kayanku ya tsinke a gindin kaba. Don kuwa ga makarantar Bashir Khan English Class da ke Fulani Road by Bashamar Tudun Wada Kaduna, inda suke koyar da Turanci gangariya a matakai daban-daban kuma cikin farashi mai sauƙi. Makarantar Bashir Khan English Class ita ce hanya ɗaya tilo da za ku ƙware a harshen Turanci cikin ƙanƙanin lokaci. Bugu da ƙari, makarantar na da ƙwararrun malamai da ke koyar da harshen Turanci kamar a birnin London. Kai dai ne makarantar Bashir Khan English Class da ke Fulani Road Baba Shamarar Tudun Wada Kaduna. Don ƙarin bayani, ko ka nemi mu a lambobin waya 08168886837 ko 09133348816. Makarantar Bashir Khan English Class, mafita ga masu koyon Turanci.
Barkanmu da dawowa daga sashin kasuwanci. Yanzu kuma shirin da Inda Ranka zai nufi ƙasar Saudiya ne, inda a can Wata mata ta gwangwaje abokiyar zamanta da ƙodar ta guda ɗaya, turƙa shi, ba don komai ba sai dai don ta ceto rayuwarta. Kada in cika ku da surutu, ga wakilinmu Yusuf Ali Abdallah da cikakken bayani akan lamarin.
Dama dai 'yan magana kan ce wai shan koko ɗaukar rai ne, kuma wasu kan ce ciwon ya mace na ya mace ne. Wannan lamari dai ya faru ne a ƙasar Saudi Arabia, inda wasu kishiyoyin juna suke zaman lafiya kai ka ce uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan kuma mijinsu yana jin daɗin sadaukarwar da suke wa juna. Kuma irin haka ne ciwon ƙoda ya kamu da uwar gida mai suna Nura Salam, inda kuma amaryarta mai suna Alwadil ta sha alwashin ceto rayuwarta ta hanyar ba ta ƙodarta guda ɗaya. An gabatar da gagarumin aukin sauyin ƙodar ne a ƙasar Saudi Arabia, inda aka kwantar da amaryar da kishiyar tare da yi musu tiyata dukkaninsu, aka kuma ciro ƙodar amarya aka dasa wa uwar gida. A yanzu haka dai dukkaninsu sun farfaɗo kuma suna ci gaba da rayuwa. Wannan labari dai ya ɗauki hankula a shafukan sada zumunta, musamman a ƙasar ta Saudi Arabia da ma sauran duniya baki ɗaya, inda al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Wasu na da ra'ayin cewar haka ya kamata daman kishi ya kasance, tunda dai kishiya ai 'yar uwa ce kuma abokiyar zama ce.
Lallai kam, duba da irin wannan halin dattako da wancan mata ta yi ma abokiyar zamanta da a nan mukan kira ta da kishiya, ya sanya wakilin Inda Ranka Naja'atu Abdullahi Baban Gona ta shiga gari ta kuma ji ta bakin mata ko za su iya irin wancan halin dattaku.
Gaskiya zan iya ba ta oda na, sabida abokiyar zamana mace ce ta gari mai mutunci, wacce nake tunanin ko da ita ce hakan ya kasance da ita za ta iya bani, saboda a zaman mu mun riga mun fahimci juna, ba wani ɓoye-ɓoye, ba ha'inci a tsakanin mu.
Gaskiya ba zan iya bayarwa ba, sabida al'amari na rashin lafiya yau da gobe sai Allah. Gaskiya ba zan iya bayarwa ba.
A gaskiya ba zan iya bata ba, saboda ba zai yiwu ni ma in yi rayuwa da guda ɗaya ba. Da ma dai a ce kai ina ba zai yiwu ba, kawai ba zai yiwu ba. Tunda ba bayan da za ina mace tana mace duka mu mi rayuwa da koda guda ɗaya, gaskiya it can be possible.
Misali kina da abokiyar zama, ba ta da lafiya, za ki iya ba ta ƙodarki?
Eh, me zai hana? Zan ba ta mana, me a ciki?
Ƙoda ban iyawa. Ita ba ta da 'yan uwa ne? Ai kin san abu da na cikin jiki da jini da komai. In na bata, kika san wani irin hali nake da shi, ta je ta ɗauka halina? Ba zai yiwu ba gaskiya. Kuma ko ba ma shi ba, ba zan iya badawa ba gaskiya, ba zan iya badawa.
Dama akan ce ra'ayi riga, kowa da irin tasa, tare da fatan mata za a yi koyi da wancan halin ya kamata da wancan mata ta nuna ga abokiyar zamanta wato kishiya. Yanzu shirin Inda Ranka zai saɓi zarce, inda zai bi Sadiq Abdullahi Gabiya a sashin nan namu na Daga Taurarinmu.
To mai sauraro, a wannan mako ma zan iya ce maka barkamu da arzikin kasancewa ta cikin sashen namu na Daga Taurarinmu. Kuma a makon da ya gabata na tambayi Malam Ibrahim a kan bambancin jiya da yau a duniyar waƙa, inda Ibrahim ɗan zamani ya tabbatar mun da bambancin akwai mugunta. To amma zan so dai ka ƙara min bayanin, cikakken bayani akan bambancin da na yanzun kuma.
Bambanci da wannan lokacin, kana cikin ɗakin ka ma za ka ɗora waƙarka a kan yanar gizo. Mutum ɗaya, mutum biyu suna ji, daga nan wata rana za ga mutum 100 sun ji, wata ran 1000, a haka a haka. Shi sa yanzu aka ga mutum mawaƙi ya taso ba shi da wani mai gida, ba kamar da ba. A cikin gidansu zai yi waƙa. Kamar bari ma misali da DJ AB. Asalin studiyonsa ai na sani MDC Studio. Tun lokacin su Auwal Ɗanbari. Studiyonsu kamar za a iya cewa kamar family business ne. Sun je makaranta suke da suka dawo suke wani abu. Yanzu a DJ AB wa za a ce waye mai gidan shi? Bai da mai gida. Ba wanda ya koya mai waƙa, gidansu ya koya waƙa.
Shi studio na NDC studiyon cikin gida ne.
MDC Studio a cikin gida studio yake.
To amma kaman ɓangaren tsaftace harshe, yanayin yadda mawaƙan yanzu suke amfani da harshen su, kalamai waɗanda ba su dace ba kawai ne dai in ɗaukaka. Ya kake kallon mawaƙan jiya da yau? Kuma a lokacin da kake ganiyar waƙan kun yi amfani da irin haka, ko kuma dai na yau da suke neman ɗaukaka ne suke amfani da irin wannan kalaman, wasu za ka ga ba su dace ba dai haka?
A to a'a ba. A baya za ka yi wannan, ai ka za ka ji kunya ma.
A baya kenan.
Za ka ji kunya gaskiya.
To yanzu misali, Wannan firar tamu da kai yanzu, a mawaƙan kusan da za mu ce suke damawa, ake damawa da su a yanzu, wane mawaƙi ne da wane mawaƙi kake ganin in har ya ji, yana ji zai ce, "Eh, wannan Ibrahim ɗin da na sani ne, kaza kaza"?
To yanzu Kaduna dai aka yi magana ai za a iya cewa Umar M Sharif ko?
Kana nufin yanzu idan Umar ya riski firanmu yana ji zai gane da wanda muke tare?
Shi Umar M Sharif ya san waye Ibrahim ɗan zamani.
Da kuma wa?
Yawanci suna da yawa mawaƙan da duk muka yi aiki tare da su, kamar irin su Malam Yahaya Makaho. Malam Yahaya Makaho ya san tun lokacin akwai wani studio da muke da shi a bakin ruwa, bakin ruwa da gasa wurin barikin sojoji, barikin Lawan M Sharif, a studio Lawan M Sharif. A nan kai ni yawancin a lokacin duk yawancin manyan mawaƙan da suke Kaduna ai.
To amma ya alaƙa ku take a jiyan da kuma yau? Har yanzu kuna tare da su ko kuma saboda akwai wata waƙar ka da zan iya cewa a baya na san waƙar ka ce ta Sadiya. Kuma sai na riske ta a cikin album ɗin Umar M Sharif. Shin hakan da ya yi shi Umar ɗin, waƙar ma taka ce ne ko kuma ta Umar ɗin ce? Kai ne ka saci waƙar shi ko kuma shi ya ɗauki taka?
Ok, bari in ga in tuna, ita ce wadda ake cewa Sadi Sadiya, yarinya mai tarbiyya, ƙaunar likita kewaya, zuciya na Sadiya.
Soyayya tsanin rayuwa na taka zan rayuwa, wasu sun ce zai karyewa, kuna ce suna adawa, dan sun gani ina ta kowa, Sadiya ki tallafawa, nisan ki ba ja baya, tausaya abin Sadiya.
Gaskiya ne, wato a Malam Ibrahim, wannan waƙar ta yi daɗi kuma na daɗe ina jin waƙar sosai, kuma kusan masu sauraro ma suna son wannan waƙar daga ta Umar M Sharif ɗin musamman, duk da takan da yanzu ta ɓace, mun yi mun yi mu samu ta mun rasa. To a ko ba komai dai zan iya cewa ku tara da mu wani makon da Malam Ibrahim sai mana cikakken bayani akan wannan waƙar.
Alin Nuhu na kuma mujadala wajen Allah da ke ta hamdala.
To Allah ya kai mu, an gaida Sadiq Abdullahi Gabiya. Sadiq Abdullahi Gabiya, an gaishe ka. Da kuma wannan sashi ne na daga taurarinmu, shirin da inda ranka kan dasa aya, a madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya zo muku, da kuma shugaban sashin al'amuran yau da kullum, Babangida Ali Abdullahi, ni Abubakar Umar da na shirya na gabatar nake cewa Allah shi ba mu alkhairinsa.